Ba ni hulan nan.
Gashi.
Yawwa. Masha Allah.
Ka ga yadda ka ƙara kyau kuwa?
A haba. Ai ban ma yi kyau ba, ban ma san ina da kyau ba da na yi aure.
Allah.
Ya kamata tunda aka yi bikin nan, jama'ar da suka zo suka taya mu hidima, aka yi harkar arziki, in fita in musu ban gajiya, in musu godiya da Allah ya saka da alkhairi. Ko ba haka ba ne?
To, dan Allah in ka je kar ka zauna a majalisa. Ka da da wuri.
Haba amarya. Dama can da bani da aure ina tuzuru. Ban tsaya na bata lokaci a waje ba, bare yanzu ina da nauyi ya hau kaina, na zama babban mutum. Ki kwantar da hankalinki. Ki bani minti 30 kacal, in Allah yadda zan je zan yi wa mutane godiya in dawo. Sannan bugu da ƙari, me kike buƙata in tafi miki da shi?
Bana so.
Ko aka miki kaza?
Ta ce ma ka taɓa mu gama ci ba me.
Ayya amarya, na ce ai gashin hannu. An kawo miki gashin inji. Kina ci kina rukuku rukuku, ba za ma ki san lokacin da kika tauna kashin ba. A kawo miki zabuwa to gashin inji.
Bar shi kawai.
Ba abin da za a kawo. Ba kya buƙatar komai.
Dai burina ka je lafiya ka dawo lafiya.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya miki albarka. Da a ce duk mace tana yin mijinta haka, me zai sa mutum ya sha'awar ya fita titi ya ga wacce zai aure kawo?
Kar ka fasa min kai.
Haba.
Mu je in raka ka.
A'a, ba na son baki wala. Ki koma cikin gida ki alola ki na fulful ki ci gaba da addu'a. Allah ya buɗa wa mutunci, Allah ya hore wanda bai da shi.
To shi Dawo lafiya.
Ke kuma Allah ya miki albarka. Allah ya sa. Yawa.
To ku daina zama na gida, ku yi zama.
Dole a ce mai an akwai.
Wallahi na je, da na je na gama lissafin me ma ya kamata in siyo. Tun lissafi na ya ƙare. Kin san ni ma abocin gurasa ne. Kawai gurasa ne ta burge ni, ba abin da nake so in ci da rana sama da gurasa. Shine na siyo ta na kawo dan a yi min ban da shi.
Ba ni nan ka gani, ina ma fi ka cin gurasa.
A'a.
Riƙe kofin.
Na riƙe.
Ba zan yi wasa da wannan ba.
Dan in dai da gurasa za a yi min ban da shi, zan iya kwana 30 ina ci. Ba za ta gundure ni ba.
To shi kenan, ba matsala.
Yawwa, da Allah a yi a tsaya a ƙayata shi. A yi wadda zan ci na yi santi.
Ba matsala.
Kar kuma ki ji na ce sai na yi santi ki kama min dariya. Yanzu dai ba wannan ba. Ba wani abu da yake buƙata wadda za a kawo wadda za ki harhaɗa ki ƙara na kayan haɗi wanda babu sai ki gaya min.
Ba komai. Don ina da komai da aka kawo na da shi.
Allah ya ƙara annabi daraja. Da daban da aure a wuni nawa nake ci a cikin ciki na, amma yanzu ɗan abu ƙalilan da na saya na kawo, sai na ce da na bari a ce ai na jiya ma bai ƙare ba. Auren ni'ima ne. Wanda bai ba Allah ya bashi ikon yi, wanda ya kuma Allah Ubangiji ya hore mar abin da zai ci da iyalansa. Allah ya miki albarka. Wani hanzari ba gudu ba. Kin gani nan? Ban hana mutane su zo gidan nan ba, ƙawayenki da ƴan uwanki, amma a kiyaye, ba na son a rinƙa ɗauko magana makwabta ana kawo gidan nan. In an zo miki da shi, mijinki ya hana. Magana in ba na shawarwari ba ne, yaya za a yi ku zanna lafiya ku yi mazajen ku biyayya da iyayenku? Yaya za a yi ku cire hakkin makwabtaka? Ba na son a min taro a gidan nan. Kuma da kin ji makwabta wanda suke buƙatar taimako, ba sai sun faɗa ba, ki sanar da ni a taimake su. Kin ji ko?
Shikenan.
Yawwa, a kiyaye wannan.
Ba matsala.
Ban gaya miki ba. Allah ya saka Hajiya Maryam Fantimoti da albarka. Kin san a hidimar auren nan kwandala ban kashe ba? Baya goyo marayu, uwar marayu. Ita ta yi komai. Kin ga wannan gidan? Duk girman wannan gidan ita ta gina mu.
Ba dai uwar ɗakin nan taka ba.
Ita dai da nake gaya miki, Ubangiji ya shige mata gaba, Allah ya mata jagora, Allah ya kauda idan magauta. Yau Allah kuma ya mayar mata da alkhairan abin da take. Yau Allah ya ji kan magabata. Hajiya Maryam Fatimota, idan Allah ya kawo ya mace, in mace ta fara zuwa ta kwana zan mata. Sai dai fa ki haƙuri. Yawwa, ai Fantimoti ba abin yasarwa ba ne. Yanzu dan shiga ciki. Zan dan yayo shayi shaka mun gurasan nan dan fara abin dan hanji na warware. A'a. Ai gwara hanji na dan fara warwarewa.
To shikenan.
Yawwa, ki bari ko zuwa an jima ne ta haɗa.
Ɗora ni bisa kan bawan Allah nan. Yanda na samu dace a wancan, wannan karan ma in samu dacewa. Allah ka ɗora ni bisa kansa don alfarma Annabi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara wa Annabi daraja da fadila da haske.
Kai ɗan rainin hankali, sai ka ga dama ka bi kuɗi na? In ce maka sati 2. Ce maka sati 2. Eh, fi sabilillahi.
Alhaji, aka sai aka samu. Ni kaina ba a san raina ba ne. Kaya ne na riga na jaraba, harkar gwari ne na jaraba. An tutso kayan nan an lodo su a mota. An tabo ka san matsalar da yake faruwa na titunan ƙasashen nan namu. Ka motar nan kawai sai ta tsaya. Wajen kwana 5 kaya na cikin mota. Ni kuma hankali na sai ya tashi, sai na ce to bari in zo wajen ka kamar yadda ka taimaka min wancan.
Da Allah ka sake taimaka min da kuɗi. Za a juye wancan kayan daga wancan mota a sake zubawa a wata mota.
Kai lakula kuje kowa.
Na'am.
Kar ka mai da ni shawara ji kaji. Kar ka mai da ni fita nan mu haɗu ta nan kaji. Yaya za ka karɓi bashi na? Nan ina faɗa ka ɓata lokaci ka karya alƙawari sannan yanzu ka dawo ka ce in ƙara maka saboda ka mai da ni ban san abin da nake yi ba.
Ni kai na Alhaji so ne zuwan nan da zan yi. Na so in zo maka da kuɗinka ne rigis a hannu, to kuma sai aka samu akasin haka.
Zan tambaye ka yanzu tsakaninka da Allah lakula ku. Kuɗin can ba za su fito ba sai an saka wasu?
Alhaji ba hali, saboda dalili ai kuɗin na tattara su gaba ɗaya na sai wannan kayan gwari. Saboda dama sana'a na ce bari in jarraba tattasai da attarugu da albasa da tumatir.
Wato ni dai kaga tana nake harkar nan ban taɓa samun wanda ya karya min rekod ba ɗinka.
Alhaji ba haka ba ne, ka yi haƙuri.
A fusace da nake kai ne wallahi na fusata. Sai na ta tahuna na shaƙi iska. Amma yanzu gaba ɗaya ka sauke ni. Yanzu dai ina zuwa. Yanzu ina baka 5,000 tsakaninka da Allah yaushe aka haɗa kayan kuɗin nan gaba ɗaya?
In Allah so da kayan na dira aka fara sai da kayan nan, ni ba ma sai sun ƙare ba zan kawo maka.
To ai kan ba su dire ba ni ka dire ni.
Insha Allah za a kawo ma.
Kai kayan ba su dire ba ni ka dire ni laku laku.
Ai shi in aka yi maka kyautatawa kai ma kai ƙoƙari ka kyautata ka faranta.
Ba dan ina so ba Allah ina kuka zan baka Allah.
Son samu ne a ce na ci su ne to amma ƙarshen lokaci za.
Allah Allah ina kuka zan ba kuɗin nan Allah.
A ba komi kai haƙuri.
Allah ni ba da bashi kan bashi Allah.
Kai haƙuri sun cika.
Allah. Allah da na ga ka har na jawo shinka. Ina faɗa yaushe ka ɓata lokaci.
Walla to kai
Ashe ƙarfe ba za ka yi.
ba bayan na sani. Na gode, na
A ya bari rubuta bari rubuta. Ya bari rubuta.
wallahi hankalin na ana can gaba ɗaya yanzu muna magana ne amma ina duba kayana. Ba komi.
Shikenan je ka.
Na gode, na gode.
Je ka. Je ka. Hai. Allah tunda nake harkar nan ba taɓa samun da ƙarin ruwan kai sai wannan. Na baka baka biya ba ka ƙara karɓar sabo. Allah. Allah sa da kai karya ne. Ba zan ma koma cikin gidan nan kada ma wani ƙara sallama sai na koma wajen oga na ƙara samun wasu kuɗin. Ni wallahi.
Alaikum salamu. Ai ni ba zan ansa gaisuwar ki ba. Tun ɗazu nake tunaninki. Ya kamata ki ka kuɗin dashi bai ka kuɗin dashi ba. Yau kwana 2 da ɗauka bai ka kuɗi ba, sai kuɗi na na ɗauka na cika na bayar.
To yanzu idan Allah ki haƙuri, kuɗin dashin nan dai gashi na kawo miki su.
To bani. Gaskiya kin fara samun shakku. Gaskiya. Kan ɗau kuɗin mutane in baki ki kasa zuba mun kuɗin dashi. Gaskiya ni bana jin daɗin haka, ki kare mun haka. In kuma ba za ki iya ba kawai in baki ragowar wanda kika zuba ki tafiya.
A'a, ai duk bai kai da haka ba. Gashi dai yanzu dai gashi dai ga kuɗin nan dai na kawo miki, yi haƙuri.
To.
Yanzu to dai dan Allah idan ɗauka na ya zo zan zo nan na ansa, ba sai kin kai gidanmu ba saboda a gida ma ba a san ina yi ba.
To ai ni ma na fi so inda kika kawo kuɗi ki zo ki karɓi kuɗinki a gida. Ai ni ma asiri na a lulluɓe kenan. Amma ni dai gaskiya abin da zai ɓata min rai a yi kwasa ke baki kawo kuɗinki ba. Fi sabilillah gaskiya.
To shikenan ba matsala.
Allah ya sa kai mu wannan ba matsala ba ce.
To na gode.
To sai an jima Allah ya kai mu. To ina za ku samu kuɗi? Yara masu maratsatsiyar mara su kuke sauraro. Ga manya-manya nan wayanda suke son ku, da gaskiya suke son ku, da kuɗi a mararsu, ba kwa sauraron su, ko kun tsaya soyayya sai yara. Yo me yaro zai baki banda yawan takarda, me zai baki? Ga inda kuɗi suke, rufin asiri suke, kun ce sai soyayya, to shikenan sai ku ci soyayya. Allah ya sawai.
An talle?
Na'am.
Ka ba ka tsana da ido ban ji dumus ba.
A'a, ai na zo da su.
Wai me ko su zaka yi? Ka ba ka tsana da ido? A'a. A to ɗaya mana. Wannan da naka ci ko nawa ne? To ina da kamar da kana mana. Tun nan ka irga ma sai irga yi. Har na haihuwa kasa?
Duk suna ciki.
Da kayana kuma zaka wahala ni ba sai ka bani irin kayana ba? A'a. Har na haihuwan a ciki?
Eh, har da na haihuwa. Sun cika?
Eh, sun cika.
To ga na makullin.
A'a, ba ai da sauran nuna ka ba.
Kaga kuɗin gadi.
Kuɗin gadi?
Ko bacci ban yi ba tunda na kama shi ɗin a ƙa'ida da yamma bacci rana nake yi. Amma yau na ƙi bacci saboda mashin ɗin nan. Saboda haka idan ka kawo kuɗin gadi ka bayar, in ba ka ba kuma to ni zan yi ciki. Idan ka kawo kuɗin gadin ka zo ka makullin ka.
Yanzu sai na biya kuɗin gadi.
Kai ni fa ne yawo ne a anguwan nan gama wa iya wannan mashin ɗin. In bashin ce je ringa wannan kuɗi. In ka samu kullum.
To nawa ne kuɗin?
To inda dai kai ne ka bar 3,000.
3,000?
To ɗan talle? Ni ba na aikin banza ka sani.
To ni yanzu gaskiyar zance.
Ka saki jiki sai kara tausayi kake ta yi. Sai kara tausayi. Haba.
Kaga 1,000 nan ita na rage zan sha mai da ita.
A bisa larura da zan karɓa. Ni ba na saka ringa kala tausayi nan wallahi. Ni ɗan talle ka saki jiki. Ka saki jiki ɗan talle. Da Allah a kiyaye kaji. Ita aiki irin naku wannan aikin kuma kai inda kake burge ni kana da ƙwazo. Kuma na mai da kake magana ai ka kwantar da hankalinka. Yanzu kana fita makarantar nan na kwana. Daga nan kafin ka je ƙofar famfo ka samu fasinja. Allah! Ai kai jarumi ne.
To amma dai ai ni ba tuwaris ba ne, ai na san hanyar ko.
Hai ɗan talle. Ko aka a nan goge ƙuran ne. Ɗan talle. A ringa haƙuri da mutane kan hanya kaji? Eh, a ringa kiyayewa. Eh. Ko sai an tura. Wala sabuwa ce. Ai kai sa mashin. Allah. Allahu akbar. Ɗan talle. Ko a ɗan min kuɗaka. A ba za mu kuɗaka zaman ka ai ka a. To kuma abin da ka kuɗin hawa ɗan talle.
Ya Ladi mai zashi. Ai Allah Allah nake gari ya waye in ga na zo Allah ya sa na kwashi dashi.
Wato har ka zo.
Saboda alƙawarin nan da kika yi min na san ba za ki karya. Saboda an riga an ƙara min ƙwari kuma na ga wani na ga na biyu. Mun haɗu da wanda ta kwasa ta biyu ta ce ai lafiya lau ranar aka ba ta. Kin gani?
Da su ina so in ce ka mu ɗan yi sirri, ka san shi kuɗi yana son sirri, amma yanzu da nan ba kowa ba ku bai ganin mu ai sai ma. Ko saboda haka ga alƙawari.
To, ya Allah, to na gode. Kin san su haƙƙin kuɗi saboda aka ce a ƙirga su. Ya su saboda dalilai kar ya zo ya zama wani gun ya cika wani gun kuma ya ƙaru. Allah ya yi zan ga wannan ranar da zan kwashi dashi na.
Cif cif ko? Cif cif ko?
Cif sun cika cif.
To, sannan kuma akwai magana.
Ina zuwa kafin magana ta biyu. Saboda idan kin yi magana ta biyu ni kuma ba isa ba fitar da wata magana ta biyu ba. Ba zan ji maganar da zaki. Wannan ga. Eh, karar da shi ki ne wannan.
To amma magana ta biyun nan tana. Kaga na ninka kuɗin mutane. Na ɗauka na yadda da kai. Na ɗauka na baka kuɗi. Kar ka bani.
Da, ai, da ɗan halar ake halarci. Kuma tun da aka yi mu halarci ne ni ma zan ƙoƙarin in ga na yi. Dan wannan baki da wata matsala, ki saki jikinki kawai. Allah.
Kar ka bani kunya. Ka riƙe amana inda na baka kuɗin nan. Duk ran zubi ka zo ka ɗauko kuɗi ka bani.
Allah da rufa. Kuma wannan kuɗi da kika bani Allah ya sa ta amfani.
Na san ka da himma.
Ni din ma himman na gani daga wajen ki ba saba ma alƙawari. Dole in ƙara himma wajen ƙara ƙaimi.
Yawwa.
Wajen zuba dashin nan.
To Allah ya ba mu Allah ya ba mu.
Amin amin. Ai dukiyar jama'a ce. Kuma ba zan miki wasa ba. In Allah ya so ya da komai ma daidaita ni zubi huɗu zan yi ko biyar.
Kai ma abin da yasa na baka kuɗin nan ba wani abu ne yasa na baka kuɗin nan. Ka san ban san ka. To saboda na ga kana sana'a yi wannan yi wannan yi wannan kuma babu jari. Shi yasa na baka shawara ka yi dashin nan dan in ɗauka in baka ka ƙara jari. Kaga ni ma na taimake ka kai ma kuma ka taimake ni. Yanzu dan uwanka Bosho ya zo ya ce in bashi kuɗi in bashi tunda ba sana'a yake yi ba.
Sai shi da yake karatun boko yi mastarin digirin yake da shi.
Digiri zai ci digiri ne?
Ina nan dai ya tsaya yana jiran Allah ya sa gwamnati ta yi a nasu maimakon na bature ana buƙatar masu matakin karatu irin nasu. To zai kakkaɓe takardun su ma.
Ya dogara da aikin gwamnati kuma ban ga ranar da zai samu aikin gwamnatin nan ba. Sai yawo da fayil yawo da takarda daga an taɓa shi shi ɗan boko. Ko? Dan mutane sun fi dubu nawa su ma suna jira. Yanzu matarsa da ya aura.
Yanzu ba sai dai a gida ake ci da ita. Kullum na ga Bosho raina ɓaci yake yi. Yana tsaye a gindi, yana tsugune a gindin bishiya. Ɗan naira 10 da zai ci gyaɗa ba shi da ita. Ai wannan ba abu ne mai kyau ba wannan.
Ke duk kuna sane da labarin abubuwan da yake. A rayuwar nan kullum ƙoƙari nake in ga na yi wa iyali na hidimar da zan rufa musu asiri in daɗaɗa musu. Saboda duk yadda ake makota wani yana nan ko motsin cokali yake kana sai ki na ga cokalin gidan wane.
Ya kamata ka masa faɗa dan Allah ya fara sana'a. Ko garuwa ce yayi ai ba ne.
Ga ruwan nan ne kai ya zo ya ci gwiwa. Kisan aka ce mutum ya kabara ka gwaruwan nan ƙarfinsa dama sun fara jiha da ba sai ki ga ya ci gwiwa.
To ai shi kenan.
Kin san shi aikin gwamnati amma yanzu an ba ka samu aikin gwamnatin ba sai ya canza sai ka ga mai ɗan sana'ar hannu ya fi ka rufin asiri. Sai ba matsala. Yau. Kin san da kin ba dan kina ba Allah ya sa ki mai amana bace. Wallahi Allah da cewa aka yi in kai ki. Sai na ce to ni ba zan kai ki ƙara ba sai in na ga sani na an samu na ƙasa. To amma tunda Allah ya sa na kwa kin ba mara ɗakunya ga kinan garbashe shi. Billahi lazi. Dan wallahi wasu an ba dan sun yi nazari da tunani Allah ya sa ke mai gaskiya ba ne. Wallahi wasu sai su ta ke ki kike ci.
Je ka Allah ba
Na gode sai an jima.
Bakon bosho in ya zo gari zai yashi. Bakon Bakon bosho in ya zo gari zai tashi. Bakon bosho in ya zo kwaɗa tashi. Bakon bosho babu gaskiya lamari na sai shi. Lamarin san zuciya da akwai wahala a cikin garin.
Kaɗan ga halin ɗan adam.
Wani zai kwashe kayan gaba ɗaya.
Ka gani na gaji.
To, salamu alaikum. Ya! Ba Allah mun shiga uku mun lalace. Ba Allah ne ya gwajin kuɗin marayu.
To wallahi tallahi a tamfofin su bara kitsiya da ya ƙwace, wallahi tallahi sai ka biya. Sai kai ka kashi.
Ban gane kuɗin. Ban gane kuɗin mara kiyan biya ba.
Wallahi sai ka biya. Gaba ma ka ƙara kiran wanda baka sani ba. Wallahi tallahi ban ci na ba na ba za ta. Wallahi sai ka biya.
Ya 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 ya
Ko ne za ka kai, wallahi sai ka biya.
kuɗin mara kiya. Wallahi ba ruwa na billahi azim.
Wallahi sai ka biya. Wani ne ya ce ka ɗauko shi ka kawo shi?
Ba sannan shegiya ba ne sai yanzu.
Za ka sani ne tukunna, wallahi sai ka biya su a tamfofin su, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba.
Ina
Wallahi sai ka biya.
wallahi ba zan biya ba.
Wallahi sai ka biya.
To sai cike ne hizba.
Wace hisba zan kai ka? Hisba sulhu ake yi, wallahi ba zan kai ka sulhu ba, zan kai ka wannan hisba ai sulhu ba. Kotu zan kai ka, wallahi sai ka biya su a tamfofin su.
A ni wallahi ba sai cike ne hizba.
Wallahi ba zan kai ka hisba ba saboda sulhu ake yi.
Allah shago ma ja mana sulhu. Wa muna mana sukan mamace ki.
Wallahi sai ka biya.
Alaikum, salamu alaikum. Wai dan uwanka ya gudu.
Ban gane dan uwana ba. Wani ne ba ga miki dan uwa.
Ka gaya mun cewa dan uwanka ne. Na kwaci kuɗin mutane na adashi, na bashi kuɗin sannan ya gudu. To wallahi sai ka biya ni.
Ni ba san shi ba. Ba san shi ba ba.
Sha!
Wa ba.
Ce mun baka san shi.
Baka isa ka ce baka san shi ba. Ce mun kai kanin ka ne. Shi yasa na sa shi a dashi. Kuma na ɗauki kuɗin mutane na bashi. Wallahi baka isa ba Bosho. Kai za ka biya ni kuɗin dashi.
Ki yi haƙuri. A gidan nan kika san shi, don haka billahi da kike san haɗa shi kuɗin jama'a.
Salamu alaikum wajen laku-laku na. Waya ta ya karɓa shi ne sun wayan zamani.
Ke ma ya yashe ki?
Ya kiya. Kullum sun
Kuma kai ne ka buga ni cewa kana faɗa cewa yaron nan kanin ka ne? Ka je har ƙofar gida ka same ni cewa in taimaka in sa shi a dashi a kwasa a bashi yanzu, amma kana ce mun baka san shi ba, to wallahi Bosho baka isa ba.
To ni wallahi babu ruwa, sai an biya ni waya ta ko a yi ɗan ƙaramin dan zuwa gidan nan.
Malama, gyara bakin ki, da wa za ki dambe?
Da wa zaki nan dan ba? Ki shege wala su ya ya.
Ai wallahi tallahi na rantse da Allah ko ita za ta hakura ni ba zan hakura ba. Sai ka tattara min kuɗi na ka bani.
Iskanci, iskanci ba wani abu ne, iskanci ne. Don iskanci ne, ba wani abu ne.
Kai musu.
Eh, shi zan Eh, iskanci, iskanci.
Kada kai musu.
Wallahi Allah. Yanzu abin Yanzu abin da za a yi.
Faɗa kana faɗar gwara da ya maka. Gwara da ya maka.
Na yi jama'ar ɗin. Idan an tambaye ki ina nake, ki baki sani ba. Na tafi jama'are.
Tafiya kenan?
Ko Babaldu.
Amma ni ma idan na ji 'yan sallama sun yi yawa.
Ke ki gwaran.
Zan rufe gida a san inda.
Ke ki gwaran. Ko ki gwaban da zaki ki Gombe.
To, sai ta kama dai zani.
Ni ne da kin kan hawo da.
To tafiya kenan? To.
Baƙon Bosho.
Alaikum salamu.
Na ga su Hajiya Ladi masu dashi. Hajiya Ladi uwar dashi. Hajiya Ladi, na ganki shiru yau jikin naki. A mace haka kaman banda damuwa.
Ai kwa da damuwa. Hankalina ne a tashe. Na mulmula kuɗi na bawa ɗan gidan Bosho wani baƙon shi shine ya gudu da kuɗin mutane? Kuɗin dacin mutane?
To ni dai ba wannan ba. Zuwa ne kuɗin dashi na. Na ga kwana biyu an yi ɗauka shiru. Baki bani ba. Shi ne na ce bari in lallaɓo in zuwa kundige a miƙa min a hannu.
Yanzu baki ji abin da nake gaya miki ba? Baƙon gidan Bosho na mulmula kuɗi na bashi ya gudu ya tafi da kuɗin mutane. Abin da nake gaya miki fa kenan.
To ni ina ruwana da bakon Bosho? Ko bakon soɓo ne bane, ni ina ruwana. Ni da kuɗi na na mulmulo na kawo miki, kuma ki mulmule ki bani abuna kawai shine magana. Ina ruwana da kwashe-kwashen ki. Yace kike zuwa ki kwaso inda za su zo su zame miki fitina. Don haka ni dai kawai kundin kuɗi na ki kundiga min a hannuna in tashi in yi gaba. Ina ruwana.
To ai dama haka ne. Dama haka ne. Kuma butulci ba inda ba a yi. Dashin nan ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba mun yi da ke. Kullum yabo kike yi. Yanzu kin zo na gaya miki matsala za ki ci mun mutunci. To ai dama kuɗi ba nawa bane. Ba kuma hakkina bane. Inda kika kawo kuɗinki haka zan kai miki kuɗinki har cikin gidanki, ba ma sai kin zo ba. Dan adam kenan, kayan Allah.
In ma dai da rabin kucika ne, ai dai Hajiya Ladi na kawo miki kuɗin dashi ne ko? Kuma ɗauka na ya zo. Don haka ki kundige ki bani. Ni dai abin da zan gaya miki, ni ba ruwana da wani bakon Bosho ko wani bakon soɓo ko menene, ni dai na gaya miki zan baki kwana 2. In kwana 2 ya wuce na ji ban ji ki ba, zan zo. Kuma in na zo ki kundige kuɗi na ki bani. In baki bani ba, duk abin da na miki ke kika
Na ji dan Allah kake shi. Ni ki tashi ki bani waje, ki tafi ki bani waje ki ban da abin da ya dame ni. Kuɗin ki in ban ka miki ba, duk abin da kike ga dama ki mun. Ki tashi ki je kawai.
Ko baki ce in je ba, daman zan je. Ni da kuɗi na kwana 2 a kawo min.
Zan kawo miki a gidanki in Allah ya yarda. Ai ni ba zan ga wannan cin mutuncin ba.
Ni dai ina jin ina tsarba, ina nan ina jira. Ina jira. A mulmulo kuɗi na a bani, ban tunanin bananin ba za ta ci ni ba. A mulmulo a bani kuɗi na ni shine kawai, kan dawo ba kuɗi.
Dan adam. Dan adam. Kuɗin da ke tara da kaɗan kaɗan ba cin yau ba na gobe, na taimake ta na sa ta a dace, shine za ta ci mun mutunci. Ai duk garin nan ba wanda zai ci mun mutunci. Tunda Allah bai tona mun asiri ba, ai ba wani ɗan adam da zai tona mun asiri. Ya Rasulillahi, Hajiya Ladi mai dashi.
Baƙon Bosho idan lamarin sa sai ya yi ƙarya.
Amma dai Allah ya tsine wannan baƙo.
Baƙon Bosho.
Haka tsinan nan ya zai sa ni a masifa. Allah ka kawo mun mafita.
Ikon Allah. Na shiga uku ya Hajiya Ladi Muda.
Ne shi.
Ina wuni? Ina wuni? Ya kuɗin gashi?
Alhamdulillah, ya gida.
Lafiya ƙalau. Yauwa dai Anti Rabi, na zo karɓan ajiyan nan da muka baki. To za mu kama mai ɗinki, shine na ce bari mu zo mu karɓa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki san tashin hankalin da ya faru da mu ba?
Kamar ya?
To baƙon da muka ga baki ɗaya ya tattara kaya ya gudu da su, hatta na ni ma bai bari ba.
Kai. Gaskiya ni ban san wannan ba. Kina ina ya shiga ɗakin ki baki sani ba?
To ya je ya ciyo a waje, barantana mu da muke cikin gida tare da shi.
Gaskiya ne. Ni gaskiya ban yarda ba, kawai ki je ki kawo min kaya.
A wani yanzu tsakanina da ke dan na ɓatar miki da kaya sai na biya ki kayan kuma da ba ma ɓata suka yi ba kwashewa aka yi sai na biya ki nufin ki?
Ai kuwa ba zan yi haƙuri ba, ni dai na baki wani lokaci zan dawo in zo in karɓa kayana.
Yayi.
Kin ga dai tafiya ta.
Ki gaida gida, ni ma kaddara ce ba a san raina ta same.
Alhaji ɗan Haru Haru.
Na'am, lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau fa.
To masha Allah. Lafiya dai na ganka nan ƙofar gidan kana ta ɗan zirga-zirga haka.
Eh, ai ka san ɗan gidan nan, ɗan uwan Bosho ɗin nan. Eh, laku laku ba?
Eh.
Eh, ai ka san ya karɓi rancen kuɗi na.
Eh.
Eh wallahi, kuma sai na samu labarin an ce ya gudu. To shine na zo in samu Bosho. Eh, in masa bayani ya ɗauki kuɗi na ya bani a matsayinsa na ɗan uwansa. Eh, ka je da aka yi.
Ɗan Haru Haru, wanda abunka a kura da shan bugu kuma gari da ƙwace kuɗi.
A ƙwarai kuwa, a ɗan uwansa ne.
To ɗan uwansa ya san sanda ka bashi?
Bai sani ba, amma tunda ɗan uwansa ne ya zama dole shi zai biya kuɗin nan.
Bai zama dole ba. In ya san ya karɓa, inda shi aka je gurinka aka karɓa, da sa hannunsa ya karɓa a cikin littafinka, shikenan sai ka zo gurinsa ka karɓa.
Shikenan. Alhaji Ɗantala.
Alhaji ɗan Haru Haru.
Tun da ka zo nan layin.
Eh.
To na fahimci kun yi magana da Bosho. Kun san an karɓa min kuɗi. To tun da kun zo da wannan munafurcin, to zan je ga hukuma. Idan na je ga hukuma, ka hana shi ya bani kuɗi na.
To ai hukuma ba jahila ba ce.
Eh, kuma hukuma ba ta da san rai.
Eh, gaskiya ne. Ka kai ga hukumar.
Kai, eh, saboda haka idan mun je ga hukuma suka ce Bosho biya, kai ka ce ba zai biya ba.
Ha kawai wani ya ci bashi kuma ka zo ka ce zaka biya kuɗi, wani ya biya ka kuɗi. Ai shirme ma kenan. Dan Haru Haru, ashe da mun ina ganin kana da hankali, ashe baka da hankali. Haba.
Gashi.
Siya na ga haka.
To ai dama asara na rage miki, ba ni da kuɗin da zan iya biya.
To wai wa'annan kuɗin ma ba za su isa na siyi atamfofin da muka kawo miki ba.
To waɗannan ma ɗin kin san da yadda aka yi aka samo su? Wasu daga cikin kayan ɗaki na na ɗaga na siyar, dama kuma ai ba biyan ki zan ba, asara zan rage miki.
Sha. Kamariya. Daga wannan ba za mu ƙara kawo miki ajiyan kayan mu ba.
Kar ku kawo, ni ma kun rage min aiki. Kada Allah ya kawo.
Ungo, irga sun cika?
Kuɗi sun cika cas.
Ai dama na ce kuɗinki ba za su yi ciwon kai ba. To ga kuɗin mutane nan na haɗa na baki. Saura na ranar zubi ki ki kawowa.
Abin da ba a yi a farko ba yanzu za a yi a ƙarshe ne, ai ba za ta yi ba. Ba za a yi ba.
Ke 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 ke, dawo ba ni karan dashin.
Ok, na shafa a manta. Gashi 2,000 ne dama.
Ina jin ka.
Hajiya Ladi, ina ta jin labari.
Yawwa.
Na dashin nan da ake ta yi. Shi yasa na ce to bari in garzayo ni ma dashi na a saka ni a cikin dashi.
A a a. Yaro kama karo. Dashi da maza. Tunda suka sha ni na warke. Shi ke nan na daina dashi da maza. Dashi na daga mace sai mace. Ba zan ji a yi min sakiyar da ba ruwa ba. Haka kawai na ba da dashi aka zo aka cuce ni. Ai, dashi da maza.
Ai ba duka ne aka taru aka zama.
Kwankwasa zan yi in gane mutumin kirki? Ni dai na ce na daina. Wannan abu abin da zan ƙaru tun da ka ji na daina kawai na daina ba zan yi.
Amma dai Hajiya Ladi, ni ban ji daɗin wannan abu.
To wai dole ne? Ka je ka nemi wata ku yi dashin mana. Ko sai ni ce za mu yi dashi da kai. Wannan alama fa ta cuta kenan. Ba zan yi ba. A'a, ina dalili? Za ka sa ni dole ne? Da Allah gafara fita. Tafi da Allah. Ai maciji ya sare ka idan ka ga igiya haka ko tsumma ai sai ka ce shi ne. Balle kai kana da kaman ma mutumin da zai cuce.
Za mana cuta kuma.
Ko ma ni me za ka ce? Ba zan
Za mana wallahi ni ban san ma me yake faruwa. Da zarar na fara samun kuɗi shikenan sai ka ga gabaki ɗaya kuɗin yanzu ni dai na san yanzu kuɗaɗen nan ba za su kai min yamma. Amma da taimaka ta karɓi kuɗin ba komai, bari in je. Kuma fa yadda damfara ce duk da take wannan.
Hey, you are under arrest. Kan mota ne. Shut up, my friend. Rufe mana baki. Rufe mana baki. Dama an ce rana dubu na ɓarawo, rana ɗaya tak na mai kaya. Saboda haka baka da mafita yanzu. Kai kana nufin cewa ka gudu kenan ka tsira? Muna da gogewa mu jami'an 'yan sanda na Najeriya, mun samu horo akan duk wani mai laifi, duk inda ya shiga lungu da saƙo mu zaƙulo shi. Mun samu horo akan haka. Sajan, ja min shi.
Canza halin da
Ka gama zille-zillen naka, ka faɗa kuma. Don haka daga nan tun da ka shigo hannunmu komai ka yi magana sai shi.
Ka daɗe kuma.
Duk inda mai laifi yake a faɗin duniya, ba ma a nan ba, za mu nemo shi. Ai ma rai ranka hannun me yake?
Allah ba ku ma
Ai ran da za mu yi ma shine kawai mu miƙa ka gaban oga.
Allah.
Sajan, miƙo min wannan jaka.
Tsarin nan. Wannan ba komi ba ne ba a ciki. Tsummo karana ne. Allah, tsummo karana ne.
Ba komai ku. Kai, ci samun kiyarsa sajan. Mun dangana da shi wajen oga daga can.
Tsarin nan ga ba gama yi ba da
Ka ƙarasa a station.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Hafsa.
Hajiya Hajara.
Sannu da zuwa.
Ina kwana ko ina?
A yau a tsatsaye ka ce yaƙi, ki shigo mana.
Dama ankon bikin ƙanwata aka fitar, shine na zo ko kina da irinta.
Au. To, ni a tambobin makin ga duk sun ƙare. Saura min turmi biyu. Amma bari in ɗauko miki gani inda wacce za ta miki. Dan ni ban san wanne ne ankon ba. In ya miki sai mu san yadda za mu yi mu gyara zancen.
Ko ba ta ankon a ciki in na samu?
Kin gan su? Su kenan suka rage min. Wallahi su kenan suka rage turmi biyun nan. Kin san kasuwancin namu yanzu sai a hankali.
To ai faɗuwa ma ta zo daidai da zama. Ai wannan shine ankon da aka fitar a bikin ƙanwatawa.
Shine wannan?
Shine wannan yalwan shine.
Ikon Allah. To wannan fa ankon gidan Hajiya Lawisa ne.
Eh to ai Hajiya Lawisa yayata ce.
Awu i ƙwarai, wannan shine fa ankon. Dan nan da ɗebo ta mata suka yi ta ɗiba. To ya aka yi yanzu? Atamfa 8,000 ce.
Ya tsarin biya yake?
Wallahi Hajiya ban da ko sisi, amma akwai wani adashi da muke, mai adashin ce take min wasa. Wannan ma ɗauka ta ce aka ce in bari sai wani ɗauka, amma insha Allahu bayan bikin zan kawo miki. Ki rufa min asiri yanda Allah ya taimake ki ya rufa miki.
To, naji. Yanzu kin ce sai bayan biki. Da an gama bikin zaki kawo min kuɗi na?
Insha Allahu zan kawo miki. Ana gamawa, ana bani kuɗin. To ko gida ma ina jin ba zan zo ba, zan biyo nan gidan in kawo miki kuɗin ki.
To, ba ruwana da zance mai adashi, kuɗi na na sani. Dan ba za a sa ni a layin yan adashi ba a ce ba an hana ɗauka. Saboda sana'an nan da kika ga ina yin ta, wallahi Allah ne ya dasa ni akan ta, ba dan ana so ba. Ciwon ido na zame wa mutane. Ka kin ko san ciwon ido sai haƙuri. Kawai abin da na sani aka yi biki ki kawo min kuɗi na, domin duk wanda bai san darajar sana'ata ba, to ban san darajarsa ba. Kowaye mutum. Kada mu zo a samu matsala. A kawo min kuɗi na akan kari.
Insha Allah ma ba za a samu matsala ba, zan kawo miki insha Allah.
To ai shi kenan.
Ba ma ko kowa sai ya
Akwai adabas ne yanzu?
Wallahi ban da ko ƙwandala yanzu haka.
Ka ji matsalar irin cinikin nan na mutsiyata. Ai haka zo da dan wani abu ka ba a baka ka dan abin nan ko? Ba damuwa sai kin zo. Eh ƙwarai da kika samu ba? Eh samu kika yi. Da baki samu ba ai da baki ce haka ba. Ba gomi ni walki ce daidai kugunki wallahi in ana gama bikin nan washe gari za ki ganni a gidanku. A'a. Ni za a gaya wa tsiya?
In ka zo ba dama ka gaya mutum ka zo. Salamu alaikum. Ko shigowa zan yi ne? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai in aka an yi lafiya.
Barka da na gajiya.
A zo a yi ta zabga sallama, a yi ta zabga sallama kuna ciki. Ka rasa ma me kuke a gidan.
To me muke gida ne fa da ni da iyalina. Har kuma kar ka tambayi ma me nake a gidan? Ko mata na tara a gidan?
Duk dai zancen bai kai nan ba. Ai in na buga maka waya ban san me yasa baka ɗaukan wayata ba.
Eh, na ga kiranka Alhaji lokacin na sa ta a caji. To kuma da na zo Allah bai bani iko na kira ba.
To sai baka biyo ni ba.
To Alhaji ai da ban biyo ka ba gashi kai ka biyo ni.
Zuwa ne in karɓa.
Eh.
Kai, abin da ya kawo ni.
Alhaji. To ina jin ka.
Kuɗin haya ka ya kusa ƙarewa.
A'a, to ai na sani maimaita min kake yi. Alhaji ni ne a gidan nan fa. Na san kuma lokacin haya na kusa karewa.
Saura wata 2.
Eh.
To idan ka tashi biya za ka ƙara naira 100,000.
Eh. 100,000?
Insha Allah.
Alhaji naira 100,000?
Sha maka Allah.
A'a ba Alhaji, ba ko na abu nake sayarwa a gidan ba. Ba komai nake sayarwa a gidan ba fa, balle ka ce ina cin riba. Ya zaka ƙara mu naira 100,000?
Don Allah ina zuwa bari mu tambaye ka ba tambaya ta renin wayo ba. Kai kaɗai ka zo ka kama gidan nan. Da kuka tashi tarewa kuka tare ku biyu ko?
Eh.
Ba ku haihu ba? Da kuka haihu ba ƙaruwa aka samu ba? To mu shi kenan haka za mu gina gida mu ba ku haya. Duk shekara ba za mu ƙaru ba? Ko ba ka jin rediyo ne yadda komai ya tashi gwamnati ta janye tallafinta mu ba za mu janye muku ba.
To Alhaji idan za ku ƙaru kuma ta nan za ka zo ka ƙaru Alhaji saboda Allah da Annabi. Alhaji ka ce haka ƙara kuɗi naira 100,000 saboda Allah da Annabi. Allah wannan ai rashin imani ne wallahi rashin imani.
Ba wallahi ba wani magana rashin imani, baka san irin wahalar da na yi nake gina wannan waje ba. Yawwa, ba dare ba rana ni kaɗai na san yadda nake da mahalicci na ya yi sare mu. Saboda haka wallahi ni kuma ba zan zauna ana rena min hankali ba, ni ban da haƙuri.
Alhaji zan baka shawara dan girman Allah ka sassauta wa zuciyarka akan wannan ƙarin da kake so kai dan girman Allah.
To ai yanda gwamnatin mu take kallon mun samu rufin asiri take yagan mu take ya kusa mu. Mu ma dole mu duba mu ga suwa da suwa ne za mu ya kusa.
Duk gaggawa ungozoma ba za ta jira a haihu tukunna sannan ta zo ta yi abin da za ta yi Alhaji. Saboda Allah da Annabi da me za mu ji to Alhaji saboda Allah da Annabi.
To wannan dalili shi yasa ba yanda ba ai da ni gidan nan in ba masu ƙashin kunne ba. In ba masu kunnen ƙashi ba. Saboda su masu kunnen ƙashi ba za ka taɓa zuwa kana wannan sa'insar da su ba. In ka ji ana wannan sa'insar sai wanda suka fake da su masu aure ne. Kai.
To Alhaji mu da muke da aure nake da aure da iyali na a cikin gida
Amma ka zo ka riƙa cewa wai ka ƙara mun kuɗi ₦100,000 Alhaji, saboda Allah ba kwa tausayin mu, ba kwa tausayin halin da ake ciki a ƙasar nan kake fa. Ka san halin da ake ciki Alhaji, saboda Allah da Annabi ka ce za ka ƙara mun ₦100,000. Alhaji, kasuwan nan fa in muka fita sai mu sati sisi baka samu ba. Haƙuri muke fa Alhaji, saboda Allah da Annabi.
To in gaya maka wani abu, wallahi wallahi ka gani nan ba zan janye ba matuƙar gwamnati ba ta janye ba. Yanzu kafin in zo nan, da in zan zo nan wajenka mai ma kaɗai duk inda na zuba lita 2 hankali kwance zai kana in koma har in yi wata gararwata. Amma yanzu kafin in zo nan aƙalla na zuba lita ta kai 8 a kuɗin kun lita 2 da.
To litan man ma akan mu yake sauka kenan, duk lissafin gidan ma akan litan man mu yake, saboda Allah da Annabi.
To da can nawa ne sai siminti, nawa ne sai bulo?
Yanzu aka gina gidan Alhaji. Dan girman Allah Alhaji, kurka yin abin da kuda zai bi kuma na saboda Allah da Annabi Alhaji, halin da ake ciki Allah ya azurta ku Alhaji, kuma sai ku rasa akan wanda za ku sauka sai akan talaka saboda Allah da Annabi.
In ka sake lokaci yayi baka bayar ba zan tashe ka, zan kuma sa wani, dan yanzu haka akwai wanda zai bani sama da abin da zaka bayar. In ko ba haka ba, ba ƙaramin aiki na ba ne nan in zuba shaguna a nan. Wallahi wannan babbar hanyar da na zuba shaguna a nan, ka haƙura da wasu ɗakunan a ciki, kuma idan na zuba shaguna a nan na farkon nan wallahi gawayi zan sa a sayar a wajen. Da irin wankan da kai kana fitowa nan in samu injin markaɗe can, yanda da an tashe shi ƙura za ta tashi.
Alhaji dan girman Allah ka yi haƙuri.
wallahi sai
Alhaji ka janye wannan maganar. Wai ka rasa ma wani duka zaka kare. Ka je siyan abinci an ƙara. Wai gidan ma da kake zaune a ciki wa zuwa ƙara maka saboda kawai mutane ba su san ma darajar mutane ba wallahi tallahi. Kin ga ke ni fa na wuce.
Alaikum. Salamu alaikum, wai ko gidan ba kowa ne.
Hajjaju, Hajjaju Makkatu ke ce a gidan kenan.
Kwarai kuwa. Ai dama na gaya miki. In an cira mu ba a bacci. Lokacin da muka yi alkawari ba zan shiga cikin ba, ai ba ciki na zo shiga ba. Lokacin da muka yi alkawari da ke, yau aka yi alkawarin nan? Bikin na yanzu inda rabo ma yarinyar har ta yi ciki. Amma shiru kake ji, kin hana ni kuɗi na.
Ki yi haƙuri wallahi na so in ka miki kuɗin ki, mijina ne bai bani daman fita ba.
Ye! Gaskiya ne. Wato mijinki ne bai barki kin fita ba, amma kuma lokacin da zaki je ciwo bashin, ai ya barki kin fita kin je kin ciwo ko?
Wallahi lokacin ma da na fita sa tabbata ne na je na an so a tamfan nan.
Daddawa sarkin aure. To bari ki jin gaya miki ba abin da zai raba ni da ke yau sai kin ban kuɗi na. Yawwa.
Bari in shiga in ɗauko miki, ki yi haƙuri.
Ka gaya mana miji? Ko mu gogoron liman kika dace sai kin ban kuɗi na yau. Ba miji ba. Ba ni. Wallahi tallahi kin kuskura. Kuɗi sun cika. Dawa ba abin da zai raba ni da ke a gidan nan sai kuɗi na. Kuma wallahi ba kyauta min ba. Amma gaba ta fi baya yawa. Ai an ce saboda gobe ake wankin tukunya, saboda tuwon gobe ake wankin tukunya. Za ki zo ki same ni.
Ai dai na biya.
Au, rashin kunya za ki min? Rashin kunya za ki min ni da kuɗi na? To bari ki jin gaya miki. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba zai hana in narke ki a gidan nan ba. Ai in kun tashi cin bashin mutum kun iya zuwa har gida ku lallabe shi ko? Amma lokacin biya sai an kai ruwa rana da ku. To ba zai hana miki dan banzan duka ba a cikin gidan naki. Aure gare ki, aure gare ni. Yawwa, sarkin aure.
Wannan matar da ka ciyo bashinta yau da bani da kuɗin nan na san sai ta mun duka ta jani a ƙasa. Allah ya taimake ni. Allah ka raba ka ba kowa.